Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunan mu a cikin wannan littafi na Athamaru Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na Sultan Bello da ke garin Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Idan ba a manta ba, muna nan a babin azumi, babin da yake mana bayani game da azumi, kuma mun kai shafi na 345. Za mu tashi kan gabar maganar da malam ke cewa wa minas sunnati ta'jilul fitri wa ta'khirus suhur. Shafi na 345. Wa minas sunnati, yana daga cikin sunnonin azumi, ta'jilul fitri, a gaggauta buɗe baki, wa ta'khirus suhur, a jinkirta sahur. Wa in shakka fil fajri fala ya'kul. Idan mutum ya shakka akan fitowar alfijir, shin alfijir ya fito ko bai fito ba, fala ya'kul, kar ya ci abinci. Wala yusamu yawmu shakki, ba azumtar ranar shakka, li yuhtata bihi min Ramadan, dan wai mutum ya zanto ya kewaye, in ma dai a Ramadan din ne, in ma ba Ramadan ba ne, to shi ya ɗau azumi. To ranar shakka ba a azumtarta. Wa man samahu, wanda kuma ya azumci ranar shakka, kazalika, a haka nan ana shakka an ga watan ba a ga watan ba, ba a sani ba, amma sai ya ɗau azumi, lam yujishu, wannan azumin bai wadatar da shi ba na daga Ramadan, bai wadatar da shi ba. Wa in wafaqahu min Ramadan, ko da an yi dace ranar kuwa ranar 1 ga watan Ramadan ce, tunda shi dai a garinsu ana shakka ba tabbas an ga wata, to in ya ɗauki azumin, ko da ya yi dace da gari ya waye aka ce aiko an ga wata jiya, to wannan azumin da ya ɗauka a ranar shakka bai wadatar da shi ba, bayan azumi sai ya rama shi. Mun fahimta? Amma kuma wali man sha'a sawmahu tatawwu'an an yaf'ala, wanda ya so ya azumci ranar shakka a matsayin azumin nafila na taɗawu'i, babu laifi idan yayi haka. Mun fahimta? Wa man asbaha, wanda ya waye gari, falam ya akul, bai ci abinci ba, walam yashrab, bai sha abin sha ba, thumma tabayyana lahu anna dhalika al-yawm min Ramadan, lam yujizhu. Ya waye gari bai ci komai ba, bai sha komai ba, sai da ya waye gari ya fito wajen ƙarfe 7, 8, sai aka ce aiko jiya an ga wata, yau 1 ga watan Ramadan. To wannan rashin cin abincin da rashin abin shan bai wadatar da shi ba daga wannan azumin ranar da sunan shi ya yi 1 ga Ramadan. Bayan azumi sai ya rama shi, bai wadatar da shi ba. Wali misik anil akali fi baqiyatihi, amma kuma fa wajibi ne ya kame bakinsa daga ci ko sha ko duk abin da zai bata azumi a sauran wunin. Ya wayi gari bai karya da wuri ba, aka zo aka ce an ga wata, shi ba ga karyawa ba, shi kuma ba ga azumin ba, kuma dole ya kama baki. Mun fahimta? To mun ji wannan gaɓoɓin magana ko? To mu koma baya, mu duba a cikin sharhin, mu tsinto waɗansu abubuwan kuma, duk da inda ka tsaya a haka za ka ga ka gane. To amma kuma akwai sauran karatu da suke da alaƙa da waɗannan gaɓoɓin wanda za mu bi su yanzu. Na.
Shi in ya ci abinci zai fara ne ko a zai rama ko a
Ya.
To, kila da ka ɗan yi haƙuri za ka ji amsar tambayar ka kila cikin sharhin. Ka fahimta? Riƙe tambayar, in sharhin bai zo kai ba, to a ƙarshen karatu sai mu amsa maka. Mu kalli sharhin. Daidai gabar magana wa minas sunna ta'jilul fitri. Yana daga cikin sunnoni tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke da alaƙa da azumin watan Ramadan shine gaggauta buɗe baki. Ba da tahaqquqi dukhulil layl, bayan an samu yaƙini da tabbacin rana fa ta faɗi, dare ya shigo. Waqtulifa fil imsak ba'da al-ghurub. To an yi saɓani bayan mutum ya tabbatar da rana ta faɗi, yanzu lokacin buɗe baki yayi, amma kuma sai ya kame ya ƙi yin buɗe bakin, ya hukuncin shi? Shine malai ce an yi saɓani. Faqala ba'dhum, sashen waɗansu malamai suka ce ya harumu kama ya harumu yawmul eid. Yin haka ka kame baki bayan lokacin buɗe baki yayi, yin hakan haramun ne kamar yadda ya haramta a gare ka a ranar idi kai buɗe baki, kai azumi. Kaga ranar idi me ake yi? A ci a sha ko? Kai ka ƙi ci ka ƙi sha. To kame wannan da kai ka ƙi ci ka ƙi sha kamar kana azumi ko ka ɗauki azumi ranar idi haramun ne. To haka in rana ta faɗi ka kame ka ƙi ci ka ƙi sha, wasu malaman suka ce kayi haramun. Wancan Allah ya ce ka yi, da kuma lokaci yayi sai ce ka ci, sai ka ƙi ci. Da haka suka tafi akan cewa nan ma ka saba, kamar yadda inda zaka ci a lokacin Ramadan ka yi me haramun. To kun kuma ka ƙi ci bayan azumin lokacin shan ruwa yayi ka ƙi sha, sai suka ce to nan ma ka yi haramun. Mun fahimta? Wannan magana ta farko kenan. Wa qala ba'dhum, amma sashen waɗansu malamai sai suka ce huwa ja'izun, a'a ya halatta mutum in an yi buɗe baki shi ya zauna ya kame bai yi buɗe bakin ba, babu laifi. Suka ce bari ma walahu ajrus sa'imi, yana da ladan ma mai azumi. Mun ji maganar malamai ta biyu. Sai dai malam ya ce wa fiqhul mas'ala, abinda za mu fahimta a wannan mas'alar shine annal qawla bi anna lahu ajru sa'imu da'ifun. Wannan magana mai rauni ce, babata bata inganta ba, na cewa idan ka kame lokacin buɗe bakin yayi ka saba wa manzon Allah ka ƙi yin buɗe bakin bayan ya ce ka gaggauta, wai kuma ladan mai azumi za a baka. Wannan magana mai rauni ce, babu ita. La mahalla laha min al-i'rab. Ko to magana farko fa, wal qawlu bil hurma, su kuma malaman da suka ce idan mutum ya kame din bai yi buɗe baki ba yayi haramun kamar yadda ya haramta gare shi ranar idi ya azumi, suka ce nan ma la wajha lahu, a'a ba su da kwakwarar fuskar da za su tabbatar da wannan hukuncin nasu, illa an yakuna qasduhu annahu wajibun alaihi, sai dai in ya kaddara cewa yin wannan kamewar ya ƙi yin buɗe bakin bayan rana ta faɗi ya ɗauka wani wajibi ne, wani wasu wata sunna ce ko ta ibada ce ta azumi, to in yi haka yayi haramun dan babu wannan ibadar. Mun fahimta? Amma haka kawai dan jinkirta ba da nufin ibada ba, ba da komi ba, ko dai dan bai samu abin da zai abin nan ba, ko kuma yana wani aiki ko yana wata hidima sai bai buɗe bakin ba har aka kusa sallar isha'i, an baka da dalilin da zaka ce mishi yayi haramun, ganin damar shi ne, shi ya zauna da yunwa ko. Sai suka ce wa illa in ba ya kaddara cewa wannan yin kamewar da yayi wata ibada ce ko yana cikin azumi ko a wajibi ne ko a za a bashi lada a kai, to fal wajhu al karaha, matsayin kamewa ka kibo da baki bayan rana ta faɗi kayi makaruhi, ba a so kai haka ba, dan me ka saba ma sunna ne ta'jil fitr, in ka jinkirta sunna ka saba mawa, dan haka kayi makaruhi, ba haramun kai ba kuma.
Ko ba ladan ko kwabo da za a baka, ka sha yunwa kawai. Mun fahimci matsalan? Sai ce idza kana li ghairi daruratin, shi ma in ka kame din ba tare da wata lalura ba. Amma inda lalura ka kasa yin buɗe bakin fa, an tsare ka, ba ruwa, ba dabino, ba abincin buɗe bakin, ko kuma talauci ya kai matuƙa da an yi buɗe bakin ba abin da za ka yi buɗe bakin da shi, nan ka yi makaruhi? Ba ka yi ba, ba ka samu ba ne, sai ka haƙura, kai ta zama, kai ta fafutuka, kana jiran tsammanin wa rabbuka Allah ya kawo, ya za a yi, babu. To haka wannan an samu wata lalura da ta hana ka yin buɗe baki. Mun fahimta? Ko kuma a'a, lokacin buɗe bakin yayi, kai kuma gashi baka da lahiya, baka iya ci, baka iya sha. Gabannin buɗe baki rashin lahiya ya kama ka, ko mashin ya buge ka, ana ta fama. To kaga wannan lalura ta zo. To idan lalura ta zo, wannan babu karhanci dan ka jinkirta buɗe baki saboda baka samu ba, ko kuma ga wata lalura da ta sa ka rashin buɗe bakin. Mun fahimci matsalan? Da haka malam ya ci gaba da cewa wa minas sunnati. To mun gama magana akan gaggauta buɗe baki da hukuncin wanda ya jinkirta da maganganun maluma akan shi. Sai kuma maganar sahur. Yana daga cikin sunna ta azumi ta'khirus sahur, ka jinkirta sahur. To ita kalmar sahur, malam ya ce bi fatahi sin wa dammiha, duka ana kiran wannan sahur, ko a ce as-sahur ko a ce as-suhur. To me bambancin su? Yace idan ka ce as-sahur bil fataha, da fataha, to ismul lil ma'kul, sunan abincin sahur din shine as-sahur. Kunun da zaka sha sunan shi as-sahur. Dumamen da aka kawo ma shine as-sahur. Mun fahimta? Idan kuma ka kira shi da damma, wa dammu ismul lil fi'l, ita kuma damma in ka ce as-suhur shine aikin cin da zaka yi na abincin sahur din, shine as-suhur, aikin cin. Da fataha abincin, da damma cin abincin. Haka yadda larabci yake ko? To don haka duka ɗaya, duk wanda ka kira shi ana kira. To kada ta'khir, an ce yana daga cikin sunna ka jinkirta sahur har gabanin lokacin fitowa alfijir. To aka baka haka, kana iya jinkirin da zai kai ga kuma ya wuce ka'ida. To yaya gwargwadon jinkirin? Shine malam ya ce wa qadaru ta'khir al-afdal, jinkirin da yafi mafifici wanda aka fi so in ka jinkirtan zuwa wannan lokacin ka dace da sunna, an yabqa ma ba'da al-faragi min al-akali wash-shurbi ila al-fajr qadru ma yaqra'u al-qari'u 50 aya. Ya zama tsakanin gama cin abincinka na sahur da fitowa alfijir gwargwadon ƙwararren makarancin alƙur'ani ya karanta aya 50. Gwargwadon ka karanta suratul mursalat daga farkonta zuwa ƙarshe, to in ka dakatar da sahur gwargwadon wannan ka dace da sunna, haka ake so, shine al-afdalu. Ba laifi in ka ɗan ƙara kaɗan zuwa kamar karanta aya 20 ko aya 10, amma al-afdalu aya 50. Ko ka ɗan jinkirta ko ka gama sahur ɗin gwargwadon abin da zai kai ka karanta aya 100, babu laifi. Mun fahimta? Amma me al-afdalu shine ya zama ka gama cin abincin, ɗan time ɗin da ya rage, mintocin da ya rage, kamar a karanta aya 50. To in sai ka ɗauki agogonka sai ka zauna ka karanta aya 50, ba karatu irin na alarammomi ko gardawa ba, wal mursalatu, a'a, karatu tartil irin na sallah, sai ka karanta aya 50, kaga minti nawa ka fara, ƙarfe nawa ka fara, in ka kai ƙarshe minti nawa ya ɗauka. To gwargwadon abin da wannan mintocin ya baka, minti 10, to sai ka ɗauke shi a ƙa'idar ka ta agogo ta yanzu, Da an ce alfijir zai fito ƙarfe 5 da minti 10, to in minti 10 su aya 50 ta ɗauke ka, to ana cewa ƙarfe 5 daidai sai ka daina sahur. Ka dace da sunna. A minti 15 ya ɗauke ka, ana cewa saura minti 15 alfijir ya fito, sai ka daina sahur. Ka gama cin abin da zaka ci, ka sha abin da zaka sha zuwa wannan lokacin. Ka dace da me? Da sunna al-afdal. In kaɗan ƙara kaɗan ba laifi, in kaɗan rage kaɗan ba laifi. Mun fahimta? Wallahu alam. Sai malam ya ci gaba da cewa wal aslu fi hadha, asali akan wannan zancen da wannan maganar da aka kawo ta jinkirta sahur da ainihin wato gaggauta buɗe baki, qauluhu alaihi salatu wassalam, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata yana cewa la tazalu ummati bi khairin, al'ummata ba za ta gushe tana rayuwa cikin alheri ba, ma ajjalul fitra, matuƙar sun gaggauta buɗe baki, wa akharu sahur, sun kuma jinkirta sahur, ba za su gushe cikin alheri ba. To wani irin alherin? Na duniya, na lahira, an bar shi buɗe. So indai kana son ka ci gaba da rayuwa cikin alherin duniya da lahira, to kiyaye wannan ka'idar, sai ka ga rayuwarka ta duniya cikin alheri. Ranar da zaka waye gari ranar alkiyama ka ga tilin alheri. Shi dai manzon Allah ya ban maka a buɗe. Arzikinka ne zai ƙaru, rayuwarka ce za ta yi albarka, wajen mutuwa za ka samu sauƙi, kwanciyar kabari za ka samu sauƙi, hisabinka Allah zai duba, yana jinkirta sahur, yana gaggauta buɗe baki, to a kau da kai an yafe mashi. Ba dai za ku gushe cikin alheri ba, manzon Allah ya bashi a kulle. Mun fahimta? Sabila haka sai a kula da wannan sunna, tun da kaji Annabi sallam ya faɗa, kuma sai ya kawo bi khairin bisigatin nakira, buɗe take, ba a san iyaka alherin ba na duniya da na lahira. To kaga daɗin bin sunna kenan. Ita sunna haka take, in dai abu daga Annabi sallam yake, to riƙe shi, baka san iya alherin da zaka rayu a cikin sa ba. To kaga sunnar jinkirin buɗe baki da gaggauta a jinkirin sahur da gaggauta buɗe baki, manzon Allah ya buɗe al'ummarsa ba ta taɓa gushewa cikin alheri matakar sun riƙe wannan sunnan. Allah ka tabbatar mana da ita. Rawahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisin. Wa in shakka, ci gaba da magana, an gama maganar sunnar buɗe baki da ta sahur, to an shiga sabuwar magana. Wa in shakka sa'imu Ramadan, mai azumin watan Ramadan idan yi shakka fi tulu'il fajri, wajen fitowa alfijir, yana shakka shin alfijir ya fito ko bai fito ba, to fala ya akul, kar ya kuskure ya ci abinci. Ashe ana cin abinci ne sadda ake da yaƙinin alfijir bai fito ba. Amma sadda alfijir ya fito ba a cin abinci, ko sadda ake mai shakka. So in kana shakkun alfijir ya fito bai fito ba, fala ya akul, karkaci. To yaya wanda kuma an fara rangada kiran sallah, da ba a kiran sallah da tabbas ɗin alfijir ya fito, sai a ce maka a ci gaba da ci? Kaga mutum ya shiga haɗari ai. Mun fahimta? Sabila haka ko da ga hadisi cewa idan an fara kiran sallah mutum na iya ƙarasa cinye abin da ke gabansa, to kila in za ka ɗauki wannan hadisi ka ɗauke shi akan cin abin da ke bakinka. Ƙarasa haɗiyewa, in ruwa ka kafa ƙarasa shanyewa, ka tsaya iya nan. Amma sadda za ka jawo kofin tinka da tuwonka ka dangwalo miya ka ci gaba da ci, kai akwai tsantseni matuƙa ƙwarai da gaske. Bayan ka yi yaƙini kana da tabbas ɗin cewa ladanin nan fa bai fara kira ba sai da alfiji ya fito, sai kuma ka ci gaba da cin abinci, akwai natsuwa ciki? Babu natsuwa a cikinsa. Sai lakan ka samu malaman malikiya suka yi maka tsifar hadisin, sai ka ga abin da suka tafi a kan shi Na cewa in kana shakka fitowa alfijir, shakka ma ba yaƙinin ka san cewa tunda an kira sallah kana da yaƙinin ya fito ba, shakka karkaci. To shi yafi natsar da zuciya, shi kuma yafi dacewa da sunna. Amma an ka buɗe wancan, to ka buɗe ƙofar da kafin ka tarbota ka lalata wa miliyoyin mutane azumi. Ka lalata wa miliyoyin mutane azumi. Wallahi da Ramadana shekaru da yawa na fito kenan zan tafi masallaci, ga wata mata mai tuwo-tuwo, ga bagware sun taho cin abincin sahur a wajenta, ga an kira sallah, ita kuma ga tuwo ga masu sayi, ga shi kuma an kira sallah. Kawai sai na ji tana ce musu, ku gaggauta, ai yanzu aka kira sallan ba a tada iƙama ba. Su kuma yin cirani sai ƙara cin abinci suke na, to maza ki sanya min, ai ba a tada iƙama ba, an kira sallah. Already an kira sallah fa, amma tunda an ba da waccan fatawar, to yanzu ma sai in an tada iƙama. Kaga an buɗe wata sabuwar ƙofa. Mun fahimta? So yanzu duk waɗannan da suke cin abinci ana jiran liman ya zo a tada iƙama, suna ganin in ma an kira sallan zai ya halatta a ci gaba da cin abinci sai illa dan ya tada iƙama. Nan ba gaba kuma zaka samu wanda zai ce ai limamin bai kabbara ba, ko ba a sallame sallah ba. Mun fahimta? To shi yasa Malikiya ke da tsantseni, ba wai ba su san hadisin ba. Amma saddu zari'a za a iya kai ga wata ɓanna wacce da ƙyar za a iya tarbota. To shi yasa sai su kulle waccan ƙofa. Tun daga abin da ba ƙaiƙayi ba komi, ga tabbas, to a tsaya kan shi. Allah kai mana muwafaka. Sai malam ya ci gaba da cewa, wa in shakka sa'imun fi tulu'il fajri, idan mai azumi yayi shakka akan fitowa alfijir, fala ya akul wala yashrab, kar ya ci abinci, wala yashrab, kar ya sha abin sha, wala yujami'u, kar ya jima'i a wannan lokaci. Wa hadha nahyu, wannan hani din me matsayinsa? Sai ce ya hatamilul karaha, yana kunsar a ɗauka makaruhi ne wannan hani din. Me yasa wasu za su ɗauke shi akan makaruhi ne? Saboda la'akari da wancan hadisi, ko la'akari da fatawar waɗancan malaman da suke ganin in aka fara kiran sallah kana cin abinci, to ka kammala wannan, daga nan sai ka tsaya. Sai suka ɗauki wannan hanin a matsayin makaruhi ne. Yana kuma ɗauka at-tahrim, haramun ne, saboda haramcin hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Tunda an gitta iyaka, in alfijir ya fito kar a ci, to in aka ci an yi haram. Shine malam ya ce wal mashahuru, zancen da ya fi shahara tsakanin karhanci da haramci shine at-tahrimu, haramun ne kana shakka fitowa alfijir ka ci abinci, to balantana kana da yaƙini. Mun fahimta? Wa in shakka fil gurubi, to haka kuma idan mutum ya shakka game da faduwar rana, kaga shi mai littafin ya kawo na fitowa alfijir ne, sai mai sharhin ya ƙara da haka hukuncin yake wajen faduwar rana. Idan mutum ya shakka shin ranar nan ta faɗi ko bata faɗi ba, shi ma fa ya harumul aklu, haramun ne ya ci abinci ya yi buɗe baki, wa nahawihi da makamantansa. Wannan ittifaƙan babu wani saɓani akan wannan. Ba a buɗe baki sai an tabbatar da rana ta faɗi. In ana shakka shin wannan rana ta faɗi ko duhun hadari ne, to ba za ka yi ba, ba za ka ci abinci ba sai kana da yaƙinin ta faɗi. Wala yusamu yawmu shak. Sai hukunci na gaba, ba a azumin ranar shakka. Liyutada bihi min Ramadan, dan mutum ya kewaye da cewa in ma dai Ramadan din ne, to ne na already na riga na tashi da azumi. To ranar shakka ba a azumtarta. Wa hadha nahyu lil karaha, wannan hani dan karhanci ne ala zahirul mudawwana, kamar yadda ya zo zahirin mai mudawwana, hani akan yin azumin ranar shakka a karhanci makaruhi ne. Wa qala Ibnu Abdussalam, amma Ibnu Abdussalam yake cewa az-zahiru annahu litahrim, Wannan hani da aka ce kar ai azumi ranar shakka ba makaruhi ba ne, haramun ne. Me yasa Ibn Abdussalam ya ce haramun ne? Lima rawahu at-Tirmidhi, saboda hadisin da Imam at-Tirmidhi ya rawaito, wa qala hasanun sahihun, ya ce kuma wannan hadisi ne ingantacce mai kyau. Anna Ammar ibn Yasir, Ammar ibn Yasir kala ya ce, man sama yawmush shak, man sama al-yawma shak, yawm alladhi yushakku fihi, wanda ya azumci ranar da ake shakka a cikinsa, faqad asa Abul Qasim, ya saba ma baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. To ya matsayin saba ma Annabi sallam haram. Da haka ya ce duk wanda ya azumci ranar da ake shakka, faqad asa Abul Qasim, ya saba wa baban Qasim. Wal awwalu, to masu magana farko da suka ce karhanci ne, su kuma ya kulu sai suka ce innal isyana, wannan saba ma baban Qasim da ya zo a cikin wannan hadisin kinayatun an tashdidi, kinaya ce akan tsanantawa kar ai me, kar a azumci ranar shakka. Mun fahimta, ba wai dan tahrim ba, dan haka makaruhi ne azumtar ranar shakka su a wajen maganar farko. Amma zance mafi rinjaye da zahirin wannan hadisi shine azumi ka azumci ranar shakka dan gudun kar ka waye gari da Ramadana kana cin abinci. To tunda dai yau 29, gobe 30, mu kuma garinmu hadari ya rufe ba mu ga wata ba, shin an gani ba a gani ba, labari bai iso ba, ana shakka, to bari ma dai kawai in tashi da azumi. Sai ka tashi da azumi, to azumin ranar shakka da babu tabbas an ga wata ko ba a gani ba, haramun ne. Mun fahimta. Wa yawmu shak almanhiyu, to yauce ne, mecece ranar shakka da aka hana yin azumi a ciki? Almanhiyu an siyamihi, wanda aka haramta, aka hana azumi a cikin shi, inda na a wajenmu, an takuna sama, an takuna sama'u shine sama ta kasance mughayyima, ma'ana ta yi hazo, ta yi hadari, ya zama a garinmu hadari ya rufe yammaci da ba za a iya ganin wata ba. Lailatu 30, a daren 30 ga watan me, ga watan Sha'ban. Walam tathbutu ru'ya, ba a samu tabbas din cewa an ga wata ba. Fasabihatu tilka laila, asbahin da aka wayi gari na wannan daren da hadari ya rufe ba a ga wata ba, ba a samu tabbacin an ga wata ba, huwa yawmu shakki, shi yake kira da ranar shakka. To kaji ranar shakka, radda ko a garinku hadari ya rufe ba a ga wata ba, ba a kuma ji labarin an gani a wani gari daga cikin garuruwanku ba. To in aka wayi gari, ranar da aka wayi gari ranar da watan Sha'aban ya cika 30, to wannan ranar ita ce ranar shakka. Mun fahimci wannan. Waliman sabahu yani yawmi shak, wanda kuma ya azumci wannan rana ta shakka kazalika, a haka nan ana shakkan amma shi ya tashi da azumi, ya'ani ihtiyadan kawai dan kewayewa ko da Ramadan ne, to shi kawai ya riga ya tashi da azumi. Thumma thabata annahu min Ramadana, sai kuma da yawaye gari ya samu tabbas din cewa yau Ramadan ce, eh ka gani, shi yasa na tashi da azumi na. Ana cewa ba a gani ba da hadari ya abin nan, amma tun da dai na ƙirga watan nan na ga dai kai, sai na ga kawai bari in tashi. To gashi nan kun gani an waye gari Ramadan. Mun fahimta? To wannan tashin da ya lam yujisu bai wadatar da shi ba, bai da wannan azumin na wannan ranar. Duk da gashi an waye gari yau Ramadan, yau 1 ga watan Ramadan, ma'ana da gari ya waye an samu tabbacin an ga wata. Wa in wafaqahu min Ramadan, koda ko ya samu tabbas din daidaiton cewa lalle an ga wata jiya, dan haka yau 1 ga watan Ramadan. Me yasa azumin shi bai yi ba? Li adami jazmin niyya, domin babu tabbas din niyya. Shi kuma ba a ƙulla niyya sai an samu tabbacin an ga wata.
In ba a gani ba to kawai a cika 30. Qala Zarruq, Imamu Zarruqi yake cewa qauluhu wa in wafaqahu kaza, da ya ce koda ya samu tabbacin, ya kawo wawun, koda ya samu tabbacin cewa ya samu daidaito cewa shi ya tashi da azumi kuma aka yi dace ranar 1 ga watan Ramadan, da ya kawo bilwawi wahiya tufhamul balaga, za a fahimci wato kai matuƙa, ya kawo wannan wawun din ne don kai matuƙa akan koda ko ya dace da ranar Ramadan ne. Amma ba haka babu buƙatar kawo wawun din, saboda me? Saboda dama daga 30 wata 29 ba a ga wata ba, dama 30 ne gobe kawai azumi. Don haka ba na biyu, in yau ana shakka to gobe kam azumi ko? Shine malam yake cewa don haka wawan din ya kawo ta ne balaga don kai matuƙa. Wasawabu in wafaqahu idh la mahalla li ghairihi, in ya dace da Ramadan, dan dama ba mahallin wani sai Ramadan din. Mun fahimta? To shine malam Zarruq ya kawo mana wannan wawun din, wa in wafaqa, wawun din akan ta yake magana. A sahihi ba sai ya kawo wawun din ba, amma tun da ya kawo ta meye matsayinta? Shine dan mubalaga, kai matuƙa na zance. Waliman sha'a sawmahu tatawwa, amma wanda ya so ya ga dama ya azumci ranar shakka a matsayin azumin nafila ba na Ramadan ba. Mun fahimta? To wanda ya so yana iya azumta shi dan azumin nafila, an ya fa'ala sai ya aikata, biduni an takuna adatuhu sardu sawm aw sawm yawmin bi'ainihi, amma ba tare da ya kasance al'adar shi shine duk da ake shakka kawai ya tashi da azumi na nafila. Ba bai koro wannan akan haka ba, sannan kuma ba bai zama mishi wata al'ada ta wannan ranar shakka shi duk da aka shakka kawai zai azumi na nafila. A ba haka ba, sai dai idan azumin ranar shakkan ya faɗo akan azumin nafila da yake yi. Misali yana azumin Litini da Alhamis, ko yana azumin Annabi Dawud, yau ya azumi gobe ya sha ruwa, sai ya faɗo ranar shakka na nafilan, to ya ga dama ya tashi da shi. Amma abin da aka fi so da ya fi dacewa da sunna shine kaɗan ɗaga wato azuminka na nafila ka dakatar da shi kafin Ramadan da kwana 1 ko 2. Mun fahimta? Sai ka ɗan ɗaga a waɗannan kwanaki 1 ko 2 kafin Ramadan, sai ka ɗan ɗaga don Ramadan ya zo ya same ka da ƙwarinka, sai a ci gaba a wata guda ana yi. Mun fahimta? Amma ba haramu ba ne idan ka azumci kwanakin dab da Ramadana ɗin. Shine malam yake gaya maka in ka so kai azumin ta ɗau'i a ranar shakka babu laifi, ba hana ka ba, amma ba tare da ka ayyana shi in dai ranar shakka ce to kai dole kai azumin nafila ba, to shine ba a so. Wallahu alam. Malam ya gama da wannan magana sai ya ce wa man, sabuwar magana, wa man asbaha yawm shak, wanda ya wayi gari a ranar shakka, falam ya akul, bai ci abinci ba, walam yashrab, bai sha abin sha ba, thumma tabayyana lahu anna dhalika al-yawma min Ramadan, tabayyana gare shi cewa wannan ranar fa tana cikin Ramadan, an wayi gari 1 ga watan Ramadan, to tare da haka lam yujizhu, wannan rashin ci da shan da ya wayi gari da shi bai wadatar da shi ba. In aka samu tabbacin yanzu azumi kawai ya ci gaba da azumi, to wannan bai wadatar da shi ba, sai ya yi ramuwa. Me yasa bai wadatar da shi ba? Li faqadin niyya, dan ba a kullo niyya tun dare ba, ba a kulla niyya tun dare ba, kuma ba a kulla niyya sai an samu tabbacin an ga wata. To ba a samu tabbaci ba, balantana ya kulla niyya. Dan haka an waye gari ranar shakka, amma bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, har labari ya iso cewa an ga wata da rana. To yana samun labarin an ga wata, to ba maganin yanzu ya je ya ci ya sha, zai zarci da kame baki. Shine malam ya ce wal yumsik wujuban, Nan ya zame mishi wajibi ya kame bakinsa min al'akali, daga cin abinci, wa shurbi, da shan abin sha, wa an kulli ma yubtilu sawm, da ya kame daga duk abin da zai bata mishi azumi. Duk abin da ke bata azumi to ya kame daga gare shi, tare da cewa bai da azumin ranan, dan sai ya rama bayan watan Ramadan, amma tare da haka sai ya kame baki fi baqiyatihi, a sauran ragowar wuni. Wa kadhalika yajibu alaihi sawm, to haka kuma ya wajaba a gare shi ya rama wannan azumin in akala, matuƙar ya ci abinci. Ai wa kadhalika yajibu alaihi sawm in akala aw shariba, wajibi ne dai ya ci gaba da azumin da kame bakin, koda da gari ya waye ana shakka, already ya ci abinci, ya sha abin sha, ya ci dumamansa, kila ya yi jima'i, to tare da haka zai ci gaba da kame baki ya azumci sauran wuni. Mun fahimta? Wani auna hawi zalika, ko makamancin wannan. Wa qawluhu wa yaqdihi, zai rama azumin, ai wala kafarata, babu kafara akan shi. Mun fahimta? Shi wanda ya ci ya sha da safiyar ranar shakka, daga baya aka ji labarin an ga wata wajen ƙarfe 10 na safe, bayan tun ƙarfe 9 ya karya, to zai ci gaba da azumin shi ya kame bakinsa. Bayan azumi zai rama ɗaya. Haka wancan da bai ci ba bai sha ba, zai ci gaba da kame bakinsa, ba magana kuma yanzu ya ci ya sha, tunda already an samu labarin an ga wata. To amma bayan azumi zai rama ɗaya. Mun fahimta? Wala kafarata, ba zai yi kafara ba, idza kana nasiyan, in har ya ci abinci da mantuwa, au amidan, ko kuma ya ci abincin da gangan, muta'awwilan, amma tare da wani tawili. Ma'ana bayan an ce an ga watan sai kuma ya manta ya ci abinci, ko kuma bayan an ce an ga watan sai ya ci abinci da gangan, da aka tambaye shi sai ba da wani tawili da shi a zaton shi haka ne. To wannan baya da kafara, tunda akan wani tawili ya tafi. Ma'ana ya karya da safe, sai aka ce an ga wata, ce oh, ashe an ga wata jiya, ce an ga wata, ce ikon Allah, ke ne yau 1 ga watan Ramadan, yau 1 ga wata, gashi mu ba mu ɗauki niyya ba kuma mun ci abincin mu ɗazu, to Allah ya kai mu gobe sai mu tashi da azumi. Yanzu kawai ya ci gaba da cin dumamen shi. Kai ba aka to ai na ci abinci ɗazu, na zan ɗauka yau ban da azumi, don haka sai na ci gaba da cin abinci. A ce ai za ka kame baki. To haka wannan akan wani tawili ya ci abinci, yanzu da ya gane sai ya kame. To wannan ya ci abinci da gangan amma akan wani tawili, ko ya ci abinci da mantuwa, to waɗannan guda ukun ba su da kafara. Bayan azumi me za su yi? Ramuwa. Wa amma ghairuhu fatajibu alaihi kafara. Amma wanda ya ji labarin an ga wata kuma ya san kame baki zai yi sauran wuninsa, sai ya ci abinci ba tare da wani tawili ba, ba kuma tare da mantuwa ba, nan sai ya yi kafara. Bayan ya rama azumin sai ya yi kafara. Mun fahimta? Wannan hukuncin kenan game da abin da ya shafi ranar shakka. Sai hukunci na gaba. Wa idza qadimal musafiru, idan matafiyi ya dawo mufdiran, mu koma sama cikin matani go. Wa idza qadimal musafiru, idan matafiyi ya dawo mufdiran, yana mai buɗe baki, ma'ana ya aji azumi saboda shi matafiyi ne. Aw dahuratil ha'idu, ko kuma mai haila ta tsarkaka, ta waye gari da safe da al'ada, kafin azahar sai ya ɗauke, sai ta wanka naharan da rana, falahumar akalu, nan sun samu su ci gaba da cin abincinsu fi baqiyati yawmihima, a sauran ragowar wuninsu. Ba kamar wanda ya waye gari ranar shakka ya ci abinci ba, da ya ji labarin an ga wata me zai yi? Zai kame baki, ba magana ci gaba da cin abinci. To matafiyin da ya dawo daga tafiya da matar da al'adarta ya ɗauke, To sauran wunin sun ga damar su ci gaba da cin abincinsu. Mun fahimta? Wasu malamai suka ce sun ga damar ma su yi jima'i. Shi ya dawo tafiya, ya dawo ya samu ta jinin al'adar ta ya ɗauke, ke ya jinin al'ada ya ɗauke, ce to bismillah da rana tsaka. Shi kuma ya dawo tafiya bai azumi, ita kuma al'adar ta ta ɗauke, ta yi tsarki. Malamai suka ce babu laifi. Mun fahimta? A ragowar sauran wuninsu. Wa man afdara fi tadawwihi amidan, wanda to wannan za a shiga hukuncin me? Hukuncin azumin nafila. Kafin mu kai hukuncin azumin nafila, mu dara cikin sharhin. Malam ya ci gaba da cewa wa idza qadimal musafiru, a cikin sharhi, idan matafiyi ya dawo daga tafiya, min safarihi naharan, ya dawo daga tafiyarsa da rana, halata kaunihi mufdiran, yana mai buɗe baki, aw dahuratil haidu, ko kuma mai al'ada ta tsarkaka, naharan da rana, fa yubahu lahum al'akalu, ya halatta gare su ci gaba da cin abincinsu, fi baqiyati yawmihima, a cikin sauran ragowar wuninsu. Wala yustahabbu lahum al-imsak, nan ba mustahabbi ba ne a wajensu a ce su kame baki. In sun kama baki sun ba kansu wahala, ba su yi mustahabbi ba, ba wai wata lada za su samu ba. Mun fahimta? Wa kaza, to wannan hukuncin su biyu sai ya kawo matanin, sai ya kawo mutum nawa? Mutum biyu, matafi da wacce al'adar ta ya ɗauke. Ashe ba su kaɗai ba ne, akwai sauran. Sai mai shari ya ci gaba da kawo mana sauran. Wa kaza sabiyu ya bulu, yaro da ya balaga yanzu da rana. Da azumi ba wajibi ba ne, bai tashi da azumi ba saboda shi bai balaga ba, ya karin kumallon shi da safe. Mun fahimta? A'a, bayan ya yi karin kumallo sai ya ɗan kwanta bacci, sai ya mafarki, yana tashi sai ya gama ni ya fito masa, yanzu ya yi me? Ya balaga. To tun da ya ga haka ya balaga, to yanzu azumi fa ya wajaba a kan shi. To amma kuma ya waye gari ya ci ya sha ɗazu, yanzu ne ya balaga, to ya sauran wunin? Shine malam ya ce shi ma zai iya ci gaba da cin abincin shi da abin sha, ba mustahabi ba ne gare shi ya kame baki. Mun ji ɗaya? Wal majnun ya fiqu, mahaukaci, kaga azumi ba mai ba ne akan shi, ba wajibi ba ne. Yana haukar shi, yana tsince tsincen shi, ya je bola ya ɗauki abin shi ya ci abin shi, ya zo ya samu an rage dumame ya ci kayan shi. Yana cikin wannan haukar sai hankali ya dawo. Aka ga ya dawo, ya duba jikin shi, ya ga duk tsumma, ya ce me ya same ni? Ce baka da lafiya tsawon shekara 5 ko 10. Ce ikon Allah. Ya fara maganganu na masu hankali, sai ya dawo cikin hayyacinsa. Sai ce nawa ga wata? Aka ce mashi ai yau 3 ga watan Ramadana. Ce har Ramadan ya shigo? Ce ai ya shigo. Ikon Allah. Ce to wani fa ya samu hankali. To gashi baka tashi da azumi ba, kuma ɗazun nan ma ka ga ɗumame ka cinye. To yanzu ya hukunci na kenan? Sai a ce ka bari gobe sai ka tashi da azumi, yau sauran wunin ka ci gaba da cin abincinka. Mun fahimta? So mahaukacin da ya farka shi ma hukuncin shi kenan a sauran wunin shi, ba mustahabi ba ne ya kame bakin shi. Wal maridu yusbihu muftiran, mara lafiya ya kwana jikin yayi nauyi, ya wayi gari baya azumi, ana ta bashi magani, ana ta sanuwa ne, yana cewa yawa. Bayan sallar asuba ya sha magani, aka yi mai allurai, a ba sai ya gyare ya ji shi lahiya lau. Kahin azahar sai ya ji ya dawo lahiyar shi lau. To tunda yanzu ya dawo lahiyar shi lau zai iya azumi. To yaya sauran wunin nashi tunda yanzu ya samu lafiya? Sun mai sihu, ya waye gari yana wanda bai ɗauki azumi ba dan bai da lafiya, sun mai sihu yanzu kuma sai ya samu lafiya. To shi ma hukuncin su ɗaya da wancan. Sauran wunin ba zai kame baki ba, zai ci gaba da cin abincin shi Da abin shan shi, tun da dama bai waye gari da azumi ba. Yanzu duk da ya samu lafiya, sai dai ya shirin azumin yaushe? Na gobe. Haka nan mutum na gaba, wa kadhalika al-mughma alaihi thumma yafiqu, wanda ya suma ko aka yi mai alluran anesthesia, sai yanzu ya farfado, ya dawo cikin hayyacin shi. To mutumin da ya suma ko farfadiya ta kama shi, hankalin ya gushe, yanzu kuma ya dawo, to shi ma hukuncinsu ɗaya, a sauran wunin shi zai ci gaba da cin abincinsa. Wal mutarru li darurati ju'in aw adashin, haka wanda yake cikin wata matsananciyar rashin lahiya, shi yayi lalurar cin abinci da shan abin sha yake da ita. So yana da lalurar cin abinci, in bai ci ba an samu matsala, in bai sha abin sha ba an samu matsala, yana da wannan lalurar, bai ƙoshi. Mun fahimta? To yana cikin wannan lalurar kuma ya samu sauƙi, to shi ma a sauran ragowar wani shi zai iya cin abinci shi ko abin sha. Wal murdi'u ya mutu waladiha naharan, mace mai shayarwa ta wayi gari ba ta azumi saboda gudun ɗanta zai ji yunwa. Tana shayarwa sai ta wayi gari ba ta azumi saboda za ta cutu in ta yi azumin, ko ɗanta zai galabaita in ta yi azumi, sai ta aje azumi. Ya halatta gare ta aje azumi ko? To sai ta ajiye azumi, da safe wajen ƙarfe 10 ɗan ya mutu. To yanzu wannan uzurin da ya sa ta aje azumi ya yi me? Ya kau, ba ɗan. Yanzu me zai sa ta ci gaba da aje azumi? Kaga babu, dan ba shayarwa. To sauran wunin ta fa za ta kame baki? Aka ce a hukuncin su ɗaya da wancan. Ta waye gari ba ta azumi, ta karin kumallanta, tana shayar da jariri, sai ya mutu. Sauran wunin ma za ta ci gaba da cin abincinta, ba za ta kame baki ba. Duka waɗannan mutanen hukuncinsu ɗaya da waɗancan guda biyu, matafiyi da mai al'ada. Wa kazal kafiru yuslimu, haka nan kafirin da ya musulunta, ya waye gari a kafirin shi, ya ci ya sha ya ƙoshi, sai kuma ya ji wa'azi, sai ya zo ya musulunta. Yanzu da ya musulunta ya karɓi kalmar shahada, to shi ma ba wajibi ba ne kan shi kame baki, sai dai illa anna hadha yustahabbu lahu al-imsak, mustahabi ne in ya kame bakin, amma ba wajibi ba ne akan shi. Mun fahimta? Shi mustahabi ne ya kame bakin duna gairihi, amma banda sauran da aka ambata a baya. Kafirin da ya musulunta shi kadai ne mustahabi ya kame baki, amma sauran sun kama baki sun ba kansu wuya, ba mustahabi ba ne. Wa amma man afdara nasiyan, amma kaga wanda ya ci abinci bisa ga mantuwa, aw likaini al-yawm yawm shak, ko kuma ya ci abinci ne saboda ranar shakka, sai kuma ta bayyana gare shi cewa yau Ramadan, aw afdara mukrihan, ko wanda aka tsare da bindiga aka ce ci, ko da takobi aka tilasta mai garuwa nan ga abinci sha, ko a sare ma wuya, kaga wannan an matsa mai ko? To ya halatta gare shi ya ci ya sha, yana azumi, an tilasta mai mukrihan. Fa idza zala uzurhum, su idan uzurinsu ya kau, dawa dawa, wanda ya ci abinci da mantuwa, da wanda ya ci abinci a ranar shakka da safe sai kuma ta tabbata gare shi yau 1 ga watan Ramadan, da wanda aka tsare da bindiga ko da makami aka tilasta mai sai ya ci, su uku ko? To waɗannan mutanen guda uku, su idan uzurinsu ya kau, me ya gushewa uzurinsu shine wanda aka tilasta mawa yanzu wanda ya tilasta mai din ya tahi, ko wanda ya ci da mantuwa yanzu ya tuna, ko wanda ya waye gari ranar shakka, to yanzu an samu tabbas yau 1 ga watan Ramadan, kaga uzurin ya kau. To fa yajibu alaihimul imsak, su wajibi ne su kame bakin su. Inda waɗannan ukun za su ci abinci bayan uzurinsu ya kau, kafara ta biyo baya. Mun ji yadda aka kasafta waɗannan mutanen ko? Da haka wa idza afdara al-mukrihu, Idan wanda aka tilasta mai ba'da zawalil ikrahi, bayan abin ya gushe, tilastin ya gushe, wanda ya tilasta mai din ya gudu ya tafi, ko ya samu shi ya gudu daga inda aka tilasta mishi din, wajaba sai kawai suka ci gaba da cin abincinsu, wajabal qada'u, zai rama wannan azumin kalkafarati. Sannan in ya ci gaba da cin abincin da gangan sai yayi kafara, illa an ya ta'awwala, sai in bisa ga wani tawili ya ci gaba da cin abincin, ma'ana bai san haka ba, so sai aka zo aka sanar da shi, to ramuwa ke kan shi, babu kafara. Amma in ya san haka ya ci gaba da cin abincinsa, sai ya yi kafara. Mun fahimta? Wallahu alam. To mun ji gaɓoɓin waɗannan maganganu. Ya lokacin ya kai ko? Sai mu dasa aya ana. Na'am. Ka ji amsar tambayi ka ko ba zo kai ba? Eh? An zo ka ji amsar ta fito ko? Allahu alam.
Wancan mahaukaci da ya warke. Azumi 10 yana cikin hawan jini, yana cikin ciwon na layi. Ranar 11 da rana sai ya warke. Wancan 10 ya
Wancan 10 ya za a yi da su? Ba ma goman ba. Ya shekara 10 yana hauka. Ka fahimta? To a shekara ta 11 an yi azumi 10 da shi, ranar 11 ya warke. To wannan wunin nashi zai ci gaba da cin abincin shi, amma gobe zai tashi da azumi. Ka fahimta? To zai ci gaba da azumin shi, in azumin ya ƙare, to daga nan kuma zai rama azumin shekara 10 da ya wuce shi, da wannan kwana 10 da suka same shi. An yafe mai sallah amma ba yafe mai azumi ba. Su zai rama su, su sai rinka ramawa gwargwadon ikonsa. Allah kai mana muwafaka, Allah ka ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am. Eh? Zai iya ciyarwa in bai iya azumin, amma yana iya azumin, to azumin ake so ya rama da shi ba da ciyarwa ba, sai in dalilan mai azumi da ya halatta ya ciyar shi ma sun kama shi, to sannan ya ciyar. Amma azumi ake buƙata ya rama. Wallahu alam. Amin amin. Wa alaikum assalam. Mace mai shayarwa ya ce tana iya ciyarwa? Idan ka tsallaka waɗansu masabobin ya halatta gare ta tana iya ciyarwa, amma a malikiya za ta rama ne. Ka fahimta? A wasu malaman ma suka ce bayan ta rama ma sai ta ciyar ga mai shayarwa. Wallahu alam. Na'am. Matafiyi kamar
Kuma a ce shi wani bawan Allah a ce da mota za shi. Misali, malam zai iya ɗaukar azumin sa ko da sauƙin da ya samu a sanance.
Matafiyi da zai yi tafiya a mota ko a jirgin sama sai ya ga zai iya azumi, in yi azumin shi babu laifi, in kuma ya aje azumin shi babu laifi, sunan shi matafiyi. Amma in akwai wahala cikin tafiyar zai galabaita, to in ya ɗauki azumin ya saba ma sunna. Ka fahimta? Na. Allah ya iya mana. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, matashi cikin matasanmu, kusan zan iya cewa tamkar ƙani ne a wurina, domin tun zuwan shi garin nan gidanmu ya zo, gidanmu ya sauka, a nan ya karatu har ya gama. Mahaifina shine mutum na farko da ya fara sama mishi aikin yi. Ya taɓa kasancewa sakatare na wato SA na sakataren Supreme Council for Shari'a, ya taɓa yin sakatare na Nafi'u Baba Ahmad. Shine aikinsa na farko da ya fara bayan kammala karatunsa a Polytechnic. Daga nan ya zama ma'aikacin banki, daga nan ya samu aiki a NDLE, ya zama babban ofisa. Shine darakta mai kula da zone na jihar Nasarawa, local government shida ke ƙarƙashinsa. Cikin kwana 3 nan da suka gabata, Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi kwanan shi ta hanyar 'yan ta'addan mashaya da ake cewa sun yi gumurzu da su yana ƙarƙashin aiki, suna operation, aka samu 'yan ta'addan da suka yi mishi kwanton ɓauna, suka salwantar da rayuwar shi ta hanyar daɓa mai ƙaho da sare shi, bayan nan kuma suka dulmiya shi a ruwa har Allah ya karɓi kwanansa. To, ruwayoyi daban-daban dai akan mutuwar tasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Wannan bawan Allah Abdulhadi Ahmad, duk mazaunin Badarawa, sananne ne cikin matasa zakakurai wanda suke taimakon matasanmu kuma masu gaskiya akan aikin. Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi kwanansa. Kamar wata guda da ya wuce, ƙanina Nura, wanda tare suke makaranta tare suke, akwai wanda ya kira shi ya ce, "Kai, ka gaya ma Abdulhadi fa ya kula, domin ya je Nasarawa yana aiki na gaskiya, ba compromise akan aikinsa." Ya ce, "To, duk a jihar Nasarawan nan sunan shi kake ji, an kawo wani sabon ofisa da baya compromise." Ya ce, "To, ya hankali da su fa, domin sun taɓa yi ma wani haka, suka yi mai ƙofar rago suka kashe shi." To sai ga shi kuwa ilai sun sake yin haka. Da haka muna kira ga hukumar NDLE, musamman shugabanta na ƙasa Buba Marwa. Wannan shine kusan ofisa na biyu da aka kashe a jihar Nasarawa. Shi na ukun bai mutu ba, amma an mai rauni. To ya kamata a yi bincike akan waɗannan da suke ainihin wato irin wannan ta'addanci akan jami'an hukumar NDLE. A gane me yasa suke kashe su, a gane in compromise ake yi, suwa suke compromise ɗin, da har in aka kawo wanda yake jajirce akan aikinsa za a san yadda za a yi a salwantar da shi, a ƙyale mashaya su ci gaba da cin karensu ba babbaka. To wannan akwai buƙatar wannan hukuma ta ɗauki mataki da bincike mai tsanani mai tsauri akan jami'anta da ba su kariya a jihar Nasarawa. Don ba zai yi irin waɗannan zakakuran matasa haziƙai a tura su irin wannan jiha a rinka salwantar da rayuwarsu, kuma mu rinka jin jininsu ya tafi a karan kawai, ba abin da ya faru ba kuma abin da ya biyo baya. To lallai akwai buƙatar wannan hukuma ƙarƙashin shugabanta jajirtacce mai adalci, lallai a ɗauki mataki akan jinin waɗannan bayin Allah. In har ya tabbata kashe su ake saboda ayyukansu, to a ɗauki mataki akan haka. Kuma ya kamata a biya iyalansu diyyar kisan da aka yi musu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya kula da iyalinsa a bayansa. Ya mutu ya koma ga Allah yana da mata biyu da 'ya'ya 12, kuma mafi galibin 'ya'yan mata ne. 'Ya'yan shi uku maza, sauran duka mata ne. Kwanan nan bai wuce kwana 3 ba ya kirawo, yana jihar Nasarawan, ya kira ya biya musu kuɗin school fees, suna karatu a Beijing da Elion, sai da ya biya musu school fees na 1,100,400. Sannan duka a familin shi kaɗai ne jigo da ke tarbe da familin gaba ɗaya. Yau ya kwanta ya mutu, cikin zuri'ar tasa gaba ɗaya ba wanda zai iya riƙe waɗannan 'ya'yan ya ɗauki ɗawainiyar karatunsu. Su kaga irin wannan akwai taɓa zuciya ƙwarai da gaske, kuma akwai buƙatar al'ummar musulmi ya zama suna da wani tsarin da za su iya riƙe bayan irin waɗannan mutanen da ainihin wato zaƙaƙurancinsu da tsayuwarsu akan aikinsu da ƙoƙarin tabbatar da adalci da kiyaye dokokin ayyukansu.
Rayukan suka salwanta, to ya kamata a ce akwai tsari a hukumance da kuma a ɗaiɗaikun al'umma wajen ganin zara'ar waɗannan bayan Allah ba ta tozarta ba. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah mai girma ɗaukaka ya wakilci bayansa. Allahumma ghafir lahu warhamhu afihi wa afu anhu. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi madkhala. Miƙa liman ya cika mana da addu'a. Bismillah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan bawan Allah da aka kashe shi, Allah ya sa ya yi shahada, domin duk wanda aka kashe shi akan irin wannan hanya, wato yana ribaɗi ne tsakanin shi da ubangijin shi. Duk wani mai aiki na ɗamara wanda yake aiki na kariya ga al'umma, ya dangana da irin niyyar da ya shiga. Kowane irin aiki ne, Allah maɗaukin sarki na iya shigar da shi cikin harka na addinin musulunci. Idan ya shiga da niyyar dama don ya yi kariya ga al'ummansa da ƙasarsa da addinin shi, to Allah maɗaukin sarki zai sanya shi a cikin shuhada, duk wanda ya mutu a wannan wuri. Sannan kuma yana da kyau su hukuma su dinga kula da irin waɗannan mutane da ake kashe su, ba ma a dinga zuwa a tukunna ana suna bariki, ana zuwa ana koran matansu da 'ya'yansu daga cikin gidaje bayan sun ba da rayuwarsu sun mutu. Saboda haka yana da kyau a hukuma ta lura da wannan. Duk rashin lura da wannan shi ke jawo susucewa a ƙasan. Saboda haka duk mutumin da ya ba da rayuwar shi don ya kare ƙasa, to kuma a kare mishi mutuncin shi da martabansa da iyalansa bayan ya bar duniya. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya kare su, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Wa'yanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ya ba su lafiya. Wa'yanda kuma suka riga mu.